Barkanku da zuwa shafin ta Alkurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Na sha ba ku labarin wani wasan kwaikwayo da na gani an yi tsakanin ɗan gwari da Ibro. Sai ɗan gwari ya fito nan wajen, sai Ibro ya fito nan, sai suka haɗu a tsakiya. Sai Ibro ya ce ma ɗan gwari, kai ga ka ba Bahaushe ba, amma duk wani kalan munafinci da nau'in munafincin Hausawa duk ka san shi. Mutumin banza, gwarin wofi. Ya ce, ya za ka zage ƙabila ta, ka zaga mun gwari, alhali lissafi ma in ya rikice sai an ce a yi gwari-gwari. Ya ce, mutanen banza masu shan burkutu, Allah ya tsine ma burkutu. Sai ɗan gwari ya ce, ya za ka zagan mun abinci na, kai ma Allah ya tsine ma koko. Ya ce, mutanen banza masu cin kare, Allah ya tsine ma kare. Ya ce, kai ma Allah ya tsine ma akuya. Ya ce, Allah ya tsine ma alade. Ya ce, kai ma Allah ya tsine ma rago. Da Allah, me yasa aka zagi rago? Dan an zagi alade. Me yasa aka zagi akuya? Dan an zagi kare. Me yasa aka zagi koko? Dan an zagi burkutu. Kaga kamar an fassara mana wannan aya. Shi su waɗanda suka yi ma wasan kwaikwayon, inda za ka bincika duk ɓangarorin biyu, ba wanda ya san wannan ayar ko fassararta, amma kamar sun fassara ayan ne.
Dan kar mutum yi wa kansa mugun baki, ba ma ka yi wa wasu ba, ba wai ka yi amfani da harshen ka ka cutar da wasu ta hanyar zagin su ko yin gulman su ko shirin munafurci da harshe ko kuma yin wani aiki da harshe da zai taɓa wani ba. A'a, kai kanka ma kar ka yi wa kanka mugun baki da harshen ka, wannan bakin sai ya kama ka. Baki yana kama mutum, bakin mutum yana iya kama mutum kuma ya tasiri a kansa, mugun bakin nan da yawa kansa kuma abin ya same shi. Yasa shari'a ta ce mu kiyaye wannan harshen, wannan harshen da kake gani, duk da harshe gaba ce karama in ka kwatanta da sauran wasu gaɓoɓi na jiki, amma irin girman alƙadarin harshe ya wuce da yawa daga ciki. Kai, in banda zuciya ba wata gaba da ta kai harshe. Shi yasa masu hikima a Larabci suke cewa innamal mar'u bi asgharaihi. Mutum yakan zama mutum ne da abubuwa ƙanana guda biyu nasa. Suka ce alqalbu wal lisan, zuciya da harshe. Allah subhanahu wata'ala tuni ya ja hankalin mu cewa mu kiyaye harshen mu. Yace duk abin da muka furta, to mala'iku fa suna nan suna rubutawa. In kai wa kanka mummunan fata ko kai wa kanka mummunan baki, mala'iku fa sun rubuta. In kuma na addu'a ne, su ce amin, sun gama aikin su, shikenan, sai a jira ijaba. Yasa muke jin takaici wato na yara, kaga yaro matashi saboda duniya ta mai daɗi, ba abin da yake damunsa, ya ce in ba haka ba wallahi Allah ya tsine masa. Sai ya ce wallahi tallahi in ba haka ba wai ya zama attarugu. To za ka zama attarugu kuma za ka gane kuranka. Duk da Allah ba zai canza halitta ka koma attarugu ba, amma ina ce attarugu yaji yake da shi, to Allah zai ɗanɗana maka wannan yajin na attarugu, za ka gane kuranka. Gara ka kiyaye harshenka tun da wuri, ka tuba ka gyara, bawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai burjik yana jan hankalinmu akan mu kiyaye harshen mu dan kar mu jawa kanmu bala'i ko kuma mu cutar da wanda harshen mu, mu jawa kanmu wani bala'in da kuma ba za mu iya ɗauka ba. Shi yasa a hadisin sa da yake karanta mana abubuwan da suke sanya mutum ya tabbata mumini ne shi, yadda za a iya gane wannan mumini ne, yace man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alheri ko ya shiru. Duk abin da zaka faɗa in ba alheri bane, to ka ja bakinka ka yi shiru, saboda wannan abin da zaka faɗi in ba alheri bane, to sharri ne kawai, dan ɗayan biyu ne kawai. Kuma ya faɗi a hadisin Mu'adh, hadisi mai tsawo, Mu'adh dan Jabal ne ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ka nuna mun aiki, Ka nusar da ni aiki, ka gaya min aikin da zan yi in shiga aljanna, kuma aikin nan ya yi sanadiyar nisantar wuta, ma'ana Allah ya kare ni daga shiga wuta a sanadiyar wannan aikin da zan yi. Annabi ya karanto masa abubuwa masu yawa: ka bauta wa Allah, kar ka mai shirka da komai, ka yi sallah, ka ba da zakka, ka yi azumi, ka je aikin hajji. Ya faɗi abubuwa da yawa, ka yi sallar dare, ka yi sadaka, ka yi kaza. A can ƙarshen hadisin sai manzon Allah ya ce masa, ba zan nuna maka abin da ya riƙe waɗannan abubuwan duka ba, duka abubuwan da na gaya maka ɗin nan, ga wani abu kuma da ya riƙe su, shine jagoransu, shine sarkinsu. Manzon Ma'azu ya ce, ka nuna mu ya Rasulullah. Manzon Allah ce, to wannan harshen. Manzon Allah sai da ya kama harshensa ya ce, kuffa alaika hadha, ka kiyaye wannan, ka riƙe wannan harshen naka, ka tsare wannan harshen naka, kar ka bashi, kar ka sake shi ya riƙa abin da ya abin da yake so, kar ka bashi wannan damar. Ma'azu abin ya bashi mamaki, ya ce, a'a ya Rasulullahi, yanzu harshen ma ana iya mana azaba saboda harshen mu, wannan harshen kawai? Manzon Allah ce, Ma'azu, yanzu kai baka san cewa in ka ga mutum a wuta tuntsira gudi-gudi, fuskarsa a ƙasa, ana jansa a cikin wuta akan fuskarsa ko akan hancinsa, ba abin da ya ja mai wannan sai harshensa ba? Kai baka sani ba? To harshe ne yake jawo mutum ka gan shi a cikin wuta ana jansa a kan fuskarsa, kafafuwansa suna sama. Yo ko a duniya aka maka irin wannan azaba, a ce a ɗaure ka ana jan ka amma fuskarka a ƙasa, kafafun suna sama, ni ina laifin a ja ka ma da duwawu da gindi? Ai ya fi sauƙi a ce a fuska, wanda da hanci da ido da baki duk suna fuska. To a lahira haka za a yi wa mutum, kuma harshensa zai jawo masa. Allah sauke. Bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mu aibanta mutane, mu daina aibanta mutane, mu daina wa mutane gatsali ko mu riƙa gwasale su, ko ka riƙa masa ba'a ko goga zana ko hannunka mai sanda ko hannunka mai wane ne, wai kana nufin ka aibanta shi saboda ya wani abin da kake ganin kuskure ne ko ba daidai ba ne. Ka roki Allah da ka gode wa Allah da kai ya kutar da kai baka yi wannan, baka fada kuskuren ba, kai ne ka fada wannan kuskuren ba. Amma ka je kana aibanta mutum da kuskuren da yayi. To suka ce wannan harshen da kake gani, duk wanda ka aibanta shi da harshen ka, wato sai Allah ya jarrabe ka da wannan abu, sai kai ma ka yi irin abin da yayi, ko ma wataƙila ya fi nasa. Malamai suna kawo misalai masu tarin yawa a ƙarƙashin wannan. Suka ce wata rana Muhammad bin Sirin, babban malamin nan masanin fassarar mafarki, ya ga wani mutum ya ce masa, ya muflis, ya matsiyaci, mara komai, wanda ba shi da komai. Ya ce wallahi ba Allah bai tashi jaraba ta ba da wannan talaucin sai bayan shekara 40, sai da komai nawa ya ƙare, aka min taflisi irin yadda na gaya wancan din. In Allah yana son ka, in kai din sai Allah ya jarabe ka, ya kama ka tun daga duniya. In kuma Allah yana so ya cika maka mudun ka na azaba, to sai a barka sai a lahira. Allah sauke. Imamul Kisa'i, Aliyu Kisa'i, ɗaya daga cikin ƙurra, da Imamul Yazidi, shi ma daga cikin ƙurra, manyan makaranta Alƙur'ani na duniya, wanda da karatunsu ake karatu yanzu ake karatu waɗannan marwa, ɗaya daga cikin ruwat ne. Wata rana sun je majalisin babban sarki Rashid, sai lokacin sallar magariba ta yi. Imamul Kisa'i dama ga Qur'ani kuma ga ilimin nahawu, ɗaya daga cikin bijiman malamai ne a ilimin nahawu bayan ilimin Qur'ani kuma. Sai ya wuce zai ba da sallar magariba, ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, sai ya kuskure ya ce qul ya ayyuhal kafirin. Ko a nahawu wannan ba zai ɗauka ba, balle kuma Qur'ani ne, kuma dama Qur'ani ba a canza shi. In a nahawu ne watakila a iya cewa to ai akwai madarasa ta Basra ko ta Kufa. To Qur'ani dai Qur'ani ne, magana Allah yadda ya sauka ka za a karanta shi. To amma kuskure sai wannan kuskuren. Bayan an yi da sallah sai shi dan uwan nasa, abokinsa Imamul Yazid ya ce, oh, abun mamaki, yanzu Imamul Kisa'i ana ziga ka kana daga cikin manyan malaman Qur'ani na duniya, amma kana kuskure a qul ya ayyuhal kafirun, kace qul ya ayyuhal kafirin. To shikenan sai Imamul Kisa'i ya bar shi, ya ƙyale shi. Aka zo sallar isha'i, aka ce to bismillah akramaka Allah, wuce ka mana sallah.
Ba shine gwani ba? A Fatiha ya rikici, ya rasa yadda zai karanta Fatiha. Fatiha da kullum muna karantawa, kullum sai, amma ya kasa karanta ta da ƙyar. To sai Allah ya sa masa nadama, ya gane cewa ya kuskure. Aibanta Kisa'i da yayi shine Allah ya jarabe shi. Sai ne da wannan baitin: ihfaz lisanaka an taqula fatubtala, innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Wannan harshen naka ka kiyaye shi, kar ka faɗi magana a jarabe ka da wannan abin da ka faɗi kai kanka. Kaga bala'i, to an rataya shi da harshe, an ɗora shi ga harshe. Mutane suna yi wa kansu mugun fata da muguwar addu'a. In baicin Allah yana tausaya mana, baya amsawa, baya biye mana, wallahi da bala'in da muke ciki ba irin wannan ba ne. Muna yi wa ƴaƴanmu miyagun kalmomi na addu'o'i. Uwa ta zagi ɗanta ta ce, wannan yaron dai Allah wajen ranka, wannan yaro Allah ya tsine maka, ba za ka yi albarka ba. Uba ma yana irin wannan zagin wa ƴaƴansa. To in bai albarka ba, wace zazawa ba kai ba ne? Ai dai ɗanka ne ko? To mu kiyaye harsunan mu bayan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ziyara wani balarabe, wani dattijo ba shi da lafiya, balaraben ƙauye. Manzon Allah ya je ya gaishe shi, ya same shi cikin hali, ya ce ka, ya ce to la ba'as tahurun insha Allah. Ya ce wannan rashin lafiyar da kake yi ba komai insha Allah, tsarkaka ne gare ka, ma'ana Allah zai wanke ka daga kurakuran da kai, laifukan da kai Allah zai yafe maka. Tsohon ya ce to tahurun? Ya ce a, ya ce wallahi ba tahurun ba ne, wannan zazzaɓi ne mai zafi da ya kama dattijo tsoho tukub, wanda kuma sai ya kai shi kabari. Manzon Allah ce aha, ka faɗi, to shikenan. Sai ko ya mutu. Ba ta ƙare ba, ya jawa kansa. Maimakon ya gode wa manzon Allah da sallallahu da ya masa addu'a cewa wannan zazzaɓin da ya yi tsarki ne insha Allah, kankara zunubi ne gare shi, amma sai nuna cewa a'a, shi mutuwa zai yi. To ya mutum ba ya bar duniya ba, sai a yaya kuma duniya dai tana nan tana ci gaba. Kuma wannan faɗin magana ga manzon Allah ba daidai ba ne. Shi yasa manzon Allah da ya ga wani na cin abinci da hannun hagu, ya ce masa, bawan Allah, ka ci da hannun dama. Ya ce ba zan iya ba. Ko shi ba zai iya cin hannu da hannun, ba zai iya cin abinci da hannun dama ba. Ya ce ba za ka iya ba, to ba za ka iya ba kuwa. Tun da gatsali yake da shi, shi kenan manzon Allah ce ba za ka iya ba kuwa. Tun daga rannan mutumin nan bai sake iya daga hannunsa na dama ya kai bakinsa ba. Ya koma cin abinci da hagu, irin cin abincin shedan, saboda yawan manzon Allah gatsali.